Waye kai?
Ni ba kowa ba ne ba.
Baka da muhalli a gurin nan.
Lamba waya fa?
Bana bayarwa.
Da kanki zaki bani lamba wayar taki.
Tabbas wannan motar zo je na a guest house.
Wannan motar?
Ita ce wannan.
Kamfanin UAD Entertainment Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shirin Jummai Reza.
Ina so na gano wace ce Jummai Reza a cikin su.
Tun da muka yi wata harƙalla ta miliyan 15 ta gudu.
Shiryawa da bada umarni Nura Mustapha Waye. Jummai Reza.
Jummai Reza, sharinki in kin ƙulla.
Domin ci gaba da kallon Izzar So, sai ku je kuma da subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa a wannan tasha tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kallo dai ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Idan ana babbakar giwa, wa zai jiyo ƙaurin zomo? Hajiya Nafisa dai reshe ya juye da mujiya. Idan muka yi la'akari da yadda take takama da nuna isa akan cewa ita ɗiya ce ga Matawalle. Sai ga shi yau Matawalle da kanshi ya sauke ta daga kan mukamin da take ji da shi. Dama kuma Malam Bahaushe yana cewa idan baka ji bari ba ka ji.
Ne kawai za su sa zuciyata ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba na son da magana baki, Hajiya. Na san wannan mujarrabi ne daga Ubangiji.
Gaskiya ne, Allah ma ya sani, amma kan mai saurin yanke ƙauna game da shiryarsa.
Kai! Watan Allah ya bawa mai wuka nama.
Allah ko?
Allah kuwa. Kware kuwa, da a ce babana shine mai kuɗin baban wancan, to da zan fito da su in fantama, kuma duk garin nan babu wanda ya isa ya taka nan haƙura, babu wanda ya isa ya sa yaransa sai mun cin mutunci ban ɗau mataki a kansu ba. Wonderful. Wallahi lazi daga saka har mai.
Kai ma dai ka faɗa, wallahi tallahi da a ce babana ne yake da dukiya kamar ta bawan Allah nan, wallahi duk garin nan sai an san da ni, abin da ya gabas, yamma, kudu da arewa, wallahi sai an ji ni.
Sai an fanta ma kenan. Kar ku damu, friends. Ah, ku bani ɗan lokaci kaɗan. Akwai wani tarko da na ɗana. Kuma kwanan nan za ta yi babban kamu.
That's good, my guy. That's good, my guy.
Wato wasu maƙudan kuɗi zan sata a gida, wanda kowa sai ya huta. Wow! In dai ku kai haka, ka nuna mana mahaifinka akwai cash kaya. Idan ka fito da shi ka bambanta tsakaninmu da kai. Da matsiyaci dogo da mai arziki gajere ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne, ko shi ma yana da tsayin talaka ne to a banza yake.
$1, $1. Gaskiya ne abin da kuke faɗa. Kuma na daɗe ina tunanin irin waɗannan. Amma kwantar da hankali. Ina san abin da zai.
Kai, $1.
Daidai lokacin da ya kamata a ce ka dage ka samu rabonka. Saboda wasu ma a banza suke zuwa su ci dukiyar mai. Ai lokaci ya yi. Ya kamata a ce an wuce wuri.
Zan je ɗauko.